Kaga in kaga ana laifi baka ce komai ba, kamar ka yarda da abin da ake ke. Wannan musamman ga malamai. Wani mutum ya ruba ba amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wajibi ne cikin wajibobin addini, yana ƙarƙashin jihadi, yana cikin shika-shikan musulunci ai guda biyar wanda a ama suka cire jihadi da amru bil ma'ruf, sai suka cire, sai suka sa imani shine na ɗaya. Na ɗaya imani da Allah da manzonsa, na biyu sallah, na uku azumi, na huɗu haji, na biyar zakka. To ba haka ba ne, imani ya shi asasi ne, akan shi aka ɗora musulunci. Saboda haka shika-shikan musulunci guda biyar su ne sallah da azumi da zakka da hajji da jihadi. Ƙarƙashin jihadi ne amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yake. Su ne wa'annan su ne shika-shikan musulunci guda biyar. Shi ko imani shi ma yana nasu shika-shika su ma guda biyar. Shi imani shine imani da Allah da adalcinsa da risala da imama da ma'ad, su ma biyar. Saboda haka wato wannan shika-shikan shi biyar ne, wannan ma shika-shikansa biyar ne, ko ba lura ba. To yana jin amru bil ma'ruf din ne da suka ga da nahy anil da kuma jihadi ɗin nan suka ga da wahala, sai aka ce kansu aka kansilin din shi kawai, aka ce ba shi a cikin ma shika-shikan musulunci.